Akan Gaskiyata, babi na 60. Bismillahirrahmanirrahim. Dariya yayi a zuciyarsa yana tunanin dama akwai abin da zai tsoratar da Aisha haka har ta iya danna kwaɗayinta, don ya ga ko ice cream ɗin bata kalla ba. Bai ce da ita ƙala ba, har sai da ya tabbatar ya ƙoshi sannan ya ce, "Alhamdulillah, daina min ɗura haka nan, kar na kasa sunna anjima." Ita ba ma ta fahimci inda zancensa ya dosa ba. Ta miƙe za ta maida kayan kicin ya ce, "Dawo, ai ba a gama ba." Dawowa ta yi ta zauna. Duk tsoronsa ya gama kama ta. Mamakin ma waɗannan abubuwan da yake yi take ita. Kusan mintuna 3 sannan ya ajiye laptop ɗin gefe, ya juyo sosai yana fuskantar ta. Tiren ya karɓa ya maida kan cinyarsa. Fuskarsa ƙunshe da murmushin mugunta, ya ɗebo naman ya kai bakinta. "Allah na ƙoshi ya ka Sadauki." Ta canza maganar tata saboda uwar hararar da ya ɓallo mata. "Kin ga, gwamma ma ki ci, don babu ɗaga ƙafa babu alfarma. Ni ba cewa zan yi ki biya ni ba, ai da zuciya ɗaya na baki." Ɗago idanunta ta yi ta kalle sa don tabbatar da gaskiyar maganarsa. Ya jinjina mata kai yana lumshe idanu, duk da ba yadda ta yi da shi ba. Kawai ta buɗe baki ya bata. Haka ya yi ta bata naman sai da ya ga ta ci da yawa sannan ya ƙyale ta. Ruwan da ta kawo ya wanke hannunsa a ciki. Ya ɗauki cup ya zuba fura, ita kuma ya miƙa mata ice cream yana faɗin, "Na san a nan kika fi kauri." Da mamakin furucinsa ta ce, "Kamar ya?" "Kamar yadda kika sani." Ya yi maganar ba tare da ya kalle ta ba. Sai ma ƙoƙarin canza tasha da yake yi a TV, ya maida NTA domin kallon labarai. Tunanin Aisha ya fara canzawa a kan Ya Khalil. Ta fara zargin anya kuwa bai san wani abu ba dangane da ita. Ganin kallon da take masa ya ɗan juyo ya kalle ta, sannan ya maida hankalinsa kan TV. "Yaya dai kike kallo na? Ko na yi wani abin mamakin ne?" "A'a," Aisha ta faɗa tana girgiza kanta a sanyaye. Daga nan babu wanda ya sake tankawa kowa da abin da yake yi. Yana shan fura yana kallon labarai. Ita kuma tana shan ice cream tana kallon labaran. Har suka gama kallon labarai, babu wata hira da ta kuma shiga a tsakaninsu. Ya Khalil ya tattara kayansa waje ɗaya. A zatonta zai tashi ne ya shiga ɗaki. Sai ta ga ya zame ya kwantar da kansa saman cinyarta. Aisha ta zaro idanu waje, amma ta kasa yin magana. Shi ma bai tanka ba, duk da yana kallon mamakinta ta gefen ido. Canza tashar ya yi, ya maida wata tashar. Tafsir ake yi. Hankalinsa ya maida kan TV. Ita ma Aisha sai ta maida hankalinta a kan wa'azin. Sai kusan ƙarfe 11:30 na dare aka kammala tafsir ɗin. Ya Khalil ya miƙe yana faɗin, "Alhamdulillah. Malam mun gode, Allah ya biya ku." Ita dai Aisha bata ce komai ba. Ya kwashi kayansa ya shige ɗakinsa. Ita ma ɗan kaye-kayen ta yi ta shige nata ɗakin. Kowannensu ya shirin barci. Hankalin Aisha kwance ta kwanta, tunda ta san ta kulle ɗakinta. Ko ya Khalil ya yi yunƙurin shigowa babu dama. Ta kuma tura key ɗin ƙarƙashin fulo. Sannan ta gyara kwanciya tana mai jin daɗin yi ma Ya Khalil wayo. Abin duniya ya ishi Momi, ko barcin kirki ba ta iya yi. Yanzu ma tana zaune ne shiru. Gama wayar su kenan da Hajiya Kaltum. Take sanar mata an rufe mata akawunt ɗinta. Yanzun nan saƙo ya shigo mata. Momi ta ce, "Aminiya, garin yaya hakan ta faru kuma?" "Wallahi ban sani ba Aminiya, amma insha Allah da safe zan je na bincika. Ina ga ba wata matsala ba ce ba mai yawa." "To shi kenan, Allah ya kai mu. Sai dai ina miki albishir, Ibrahim ya amince da auren Aliya. Na ma sanar masa zuwanta ƙasar." "Alhamdulillah, kin ga mun sami bakin zaren. Yanzu sai mu yi ma tufkar hanci." "Gaskiya ne Aminiya.
Sun yi sallama kenan Momi ta jiyo kamar motsi. Da sauri ta miƙe ta leƙa window ɗinta. Mufida ta hango sanye cikin dogon hijabi. Tana tafiya cikin sanda a tsakanin motoci. Gaban Momi ya faɗi. Da sauri ta fita zuwa tsakar gidan. Lokacin da ta fito, har Mufida ta je ƙofar gate. Tana tashin ɗan gwari da ke gyangyaɗi ya buɗe mata gate. "Don ubanki ina zaki je a daren nan?" Maganar Momi ta saka Mufida juyowa a rikice. Tuni jikinta ya fara ɓari. "Wallahi, wallahi, wallahi Momi, credit zan je na sayo. Shine na zo tashin ɗan gwari ya siyo min." Tsawa Momi ta daka mata. "Ki min shiru, 'yar iskar yarinya. Yanzu nan Mufida, ni zaki tona ma asiri a gidan nan? Da mutunci na da komai?" "Momi, don Allah kar ki ce haka. Wallahi gaskiya na faɗa miki." Bata ƙarasa ba ta ji saukar mari a face ɗinta. Da sauri ta dafa kuncinta, don marin kam ya shige ta. "Momi," ta nuna mata hanya. Suna shiga falo ta fisge hijabin jikin Mufida. Sallallami Momi ta kama yi don ganin tambaɗeɗiyar shigar da ke jikin Mufida. Tuni jikin Momi ya fara rawa. Ta dafa ƙirji tana layi za ta faɗi. Mufida ce ta yi azamar taro ta suka faɗa saman kujera. Tana ƙwala kiran "Momi, Momi." Ina, Momi ta suma ai. Ihunta ne ya farkar da Anty Shukura. Ta fito falon cikin yanayin barci. Idanu ta zaro, ta ƙaraso da sauri inda suke. "Ke Mufida, lafiya? Me ya faru da Momin?" "Wallahi Anty Shukura, faɗuwa ta yi. Don kawai ta ga zan fita siyan credit. Ta zata wani gurin zan je." Wani kallon Anty Shukura ta yi mata. "A hakan za ki je siyan credit, Mufida? Da wannan shigar, Mufida? Ke kuma wannan rayuwar kika zaɓa ma kanki?" "Wallahi Anty Shukura, gaskiya na faɗa miki, ki yarda da ni. Ba ni da wannan lokacin. Kin ga, tashi ki tado su Husna, mu kama ta a kai ta ɗaki. Mu biyu ba za mu iya ba." "Anty Shukura, ko ya Khalil za a kira ne?" "A'a, ba za mu tado shi ba, yana cikin iyalinsa. Mu dai ki mu kai ta ɗakinta kawai." Mufida ta saka hijab ɗinta ta tado su Hasna. Da ƙyar suka ɗauki Momi suka kai ɗakinta. Anty Shukura ta shafa mata ruwa ta kawo numfashi. Sai dai da ƙyar numfashin ke fita. Sai huci take yi. Fanka suka kunna mata, aka kashe AC ɗin. Duk suka zagaye ta suna mata addu'a. Anty Shukura dai ta hana a tado ya Khalil, duk da kiran sunansa da Momi ke yi a hankali. Cikin barci Aisha ta ji ana shafa ta. A burkice ta farka, ta zabura za ta tashi ya maida ta. Cikin kunnenta ya ce, "Ke, nutsu mana, ni ne fa." Jikinta na rawa ta ce, "Amma ya aka yi ka shigo bayan na kulle ƙofar?" Murmushi ya yi, ya kuma rungume ta da kyau. Cikin kunnenta ya ce, "Haba 'yan mata, za ki ci kaza ne a banza ba ki biya ba?" "Ai wallahi ban ci ba. Kai ne ka saka ni dole na ci ai. Kuma Allah shi ne shaidata." Cikin kuka ta yi maganar. Yanda take magana tana kuka sai ta bashi dariya. Cikin salonsa na jarumta ya dara yana mata abin da ke ƙara firgita ta. Ta riƙe hannunsa tana faɗin, "Na ji, ka bari da safe zan biya ka kazarka da na ci." "Tab, kin ma raina ni kenan. Ba na son wata kaza. Sunna zan yi, yarinya." Yunƙurin tashi ta yi ya maida ta da sauri, ya kuma matse ta. Sumsum na fito, don na ga fa ya Khalil da gaske yake yi, yau ma kazarsa zai amsa. Washegari, daga masallaci ya Khalil ya wuce cikin gidan. Don tun da asuba Anty Shukura ta kira sa, ta sanar da shi Momi babu lafiya. Idan ya yi sallah ya zo su je asibiti. Ana idar da sallar kuwa suka iso shi da Baffa da sauran samarin gidan. Ba a wani ɓata lokaci ba aka ɗauki Momi zuwa asibiti. Suna isa aka karɓe ta da gaggawa zuwa emergency. Duk suna ƙofar ɗakin da aka kwantar da ita.
Kowa ka gani hankalinsa ba a kwance ba. Mazan kaɗai ne suka zo. Ko da Anty Shukura ba a zo asibitin ba. Da ƙyar Aisha ta tashi ta yi sallah. Tun dare Ya Khalil ya taimaka mata ta gasa jikinta da kansa. Don wallahi yau ma ta sha baƙar wahala. A zuciyarta tana mamakin masu cewa aure da daɗi. Ina wani daɗi a nan ana azabtar da mutum. Tana idar da sallah ta kulle ɗakinta ta koma ta kwanta. Bata wani daɗe ba barci ya ɗauke ta, don barcin bai ishe ta ba. Sai misalin ƙarfe 9 ta farka. Cikin hanzari ta diro daga gadon saboda ganin lokaci. A gurguje ta shiga toilet ta yi wanka. Bata tsaya wata kwalliya ba, dama can Aisha kwalliyar tsiyar nan ba damunta ta yi ba. Doguwar riga 'yar kanti roba-roba orange ta saka. Ta mata kyau sosai, don duk wani shape nata sai da rigar ta fiddo. Gashi kuma ta fidda ainihin colour ɗinta. Ta saka hula black sannan ta fito falon. A mamakinta babu kowa. Ɗakin Ya Khalil ta nufa. A zatonta bai tashi ba shi ma. Sai ta ga wayan. Ta matsa jikin toilet shiru. Ko dai ya fita ne ina ta barci? Maybe kam ya fita. Ko ya je cikin gida gaida su Baffa. Hakan Aisha ta ayyana a ranta ta ci gaba da gyaran gidan. Tsaf ta gyara ko'ina kamar yadda ta saba. Sai ga Malika ta kawo musu breakfast. A lokacin ne Aisha ta ji Momi ce babu lafiya. Ta nuna jimaminta a gaban Malika gudun kar ta zargi wani abu. Amma a zuciya ca take Allah ya ƙara ma Momi zafin da ya fi wannan ma. Malika na tafiya ta zauna ta yi break ɗinta hankali kwance. Kamar ma babu wani abin da ke faruwa a gidan. Oh, Sholin sadaukinta. Kina aljanna, ina bin ki da addu'ar fatan alkhairi ni da fans. Har wajen ƙarfe 12 su Baffa duk suna asibiti. Amma jikin Momi da sauƙi, barci ma take yi. An saka mata ƙarin ruwa. Baffa ya ce, duk su je gida su karya. Idan suka je sai su Shukura su taho, shi ma ya je gida ya shirya. Su duka suka amsa da to. Ya Khalil ya ce, Baffa, ka bi su ku je. Idan su Anty Shukura suka zo, ni sai na tafi. A'a Mu'azzam, ku je kawai. Kar ka damu. Ba dan ya so ba ya amsa da to. Aisha na kwance a falo saman doguwar kujera. Hankalinta a kwance take buga game a waya. Ƙarar buɗe ƙofar ne ya saka ta saurin kashewa ta gyara fuskarta. Ta koma kalar damuwa. Sannu da zuwa ta yi masa. Murya a sanyaye ta ce, ya jikin Momin? Ni da har za mu taho ai. Huci ya furzar yana sauke numfashi. Da sauƙi, tana barci ne. Amma to, wa kuka baro a wajenta? Baffa na can. Zan yi wanka ne sai na koma. Ga su Anty Shukura can za su je su karɓe sa. Shi ma ya zo ya karya. Allah ya ba ta lafiya to. Amin. Haɗa min ruwan wanka. Da ɗan ɗumi ta haɗa masa ruwan. Tana niyyar fitowa ya shigo toilet ɗin. Har da saka key a ƙofar. Aisha ta maraice fuska tana roƙonsa akan ya buɗe mata. Kau da kansa ya yi, fuskar nan babu walwala ya ce, wanka za ki min. Iye? Ta faɗa da zaro ido waje. Bai ce da ita komai ba, ya ɗauki shawa ya kunna. Kafin Aisha ta yi yunƙurin guduwa ya fara zuba mata ruwan a jiki. Tsalle-tsalle ta fara yi don guje ma ruwan. Wayyo Ya Khalil, please ka bari. Allah na yi wanka fa. Uffam bai ce da ita ba, sai da ya ga ta yi sharkaf da ruwan yanda dole ta sake wanka sannan ya ƙyale ta. Babu yanda ta iya, haka ta biye masa suka sake wanka. A wajen shafa mai ma haka ta shafa masa dole, don ya yi kicin-kicin da fuska babu damar turjewa. Tsaf suka fito falo. Ta haɗa masa abinci, bai wani ma ci sosai ba. Ya miƙe, hankalinsa ta lura yana asibitin gaba ɗaya. Duk 'yan gidan suka shirya suka tafi asibiti. Har su Aisha masu aiki kawai aka bari.
Na ga fa kamar kuna neman rikicewa. Ku tuna, ba Hajiya Babba ta kira Barau Modibbo ba a ranar. Hajiya Babba ta kira Hajiya Kaltum ne. To mai.